Yau kwana 3 da yin jana'izar manoman garin Zabarmari na jihar Borno. Allah ka gafarta musu. Allah ya sa bakin wahala suke da. Allah ka musu rahama. Allah ka gafarta wa manoman garin Zabarmari na jihar Borno, wa'inda aka yi wa kisan gilla.
I've been wanting to make this video since yesterday, but it was late. So I decided in yi shi yau da safe. I don't know where to start from. Da farkon fari, I'm extending my condolence to iyalin waɗannan mutanen da aka kashe, waɗannan manoman na Maiduguri. Allah ya ji kansu, Allah ya ji kansu da rahamarsa. Allah kuma ya kawo ƙarshen wannan abin nan da ke faruwa. This is pathetic. This is pathetic. I don't know what to say. We don't want to talk. I want to thank each and every one. Na ga mutane suna ta posting, ana ta reposting a Instagram da duk social media. Mu ci gaba da yin haka. Allah ya saka wa kowa da alheri. Mu ci gaba da reposting ɗin. Just maybe, just maybe, our government will do something about this. Just maybe they will do something about this. This is too much. This is too much. Wannan sako ne zuwa gwamnatinmu, zuwa gwamnatin Baba Buhari. Baba, we're not happy. We are not happy. Every Nigerian is not happy. Every Nigerian is not happy. Mu da muka ba da gudunmawa, muka taimaka, muka tallata Baba lokacin da Baba yake neman gwamnati. We are disappointed. We're not just unhappy, but we're disappointed. All these things happening in Arewa, na Maiduguri ma, just don't even talk about na Maiduguri, that is even worse. Don't talk about Maiduguri. There is no talk about Zamfara, killing and kidnapping. Every single day we wake up to a news of either people kidnapped, either people being kidnapped or dying recklessly, anyhow, everywhere. Talk about Katsina, talk about Maiduguri, and then I'll go, okay, fine. We thank you. You're trying. You're trying. That's what you say. With all these things happening, what is our government saying about this exactly? What are you saying about it? That ba a san inda waɗannan mutanen suke ba, ba a san inda suke ba, ba a san ya za a yi a yi tackling wannan abun ba. What exactly is the government saying? We're suffering. Rate of poverty in the country is alarming. People cannot eat. Fuel, tsadan mai, you cannot buy fuel, you cannot buy food, everything is expensive. Mu ina za mu sa kanmu, for crying out loud? You get up, you want to leave the country, Yes, you're running away. That's what they're going to say. What, ina kuke son mu sa kanmu, for goodness sake? Mu talakawan Najeriya ba abu. Okay, yanzu waɗannan mutanen nan da aka kashe, they are just farmers. They don't know any other thing banda wannan noma da suke yin. Abinci ya yi tsada, mai ya yi tsada. Talaka shi ba shi da komai sai iya abin da ya iya. Ka ce za ka je gona ka je ka yi noman, a kama ka a kashe ka, ya kuke son mu yi da ranmu? Baba Buhari, ya kake son mu yi da ranmu? Talaka ba shi da wani mafita banda abin da ya sani. Noman babu wanda zai iya je ya je yi noma a gona yanzu. Any other place, ko da bayan gidanka ne. What is this? With all these things happening, kai wai dan kai masoyin Buhari, idan aka fito aka yi magana sai ka ce wai ba a son Buhari? You're wicked. You're wicked. Idan da abin da yake faruwa yanzu nan, mutum zai fito idan aka yi magana ya ce an tsani, what do you call it? An tsani gwamnatin Baba Buhari. You're very wicked. Saboda bai taɓa ka ba, dan bai taɓa ka ba. I am from Maiduguri. I was brought up. All these things happening in Maiduguri, da every single weekend ina kan hanya ina zuwa Maiduguri. Yanzu ina tsoro, ba na iya zuwan gida. What is this? We cannot travel. Oh God, oh God, oh God. I just watched the video of these people being slaughtered. Idan bai taɓa ka ba, kai wai ka ce ba za a fito a yi magana ba. Gwamnatinmu da silent about this. Every time all these things happen, sai da a ce Allah wadai. Every time it happens, sai da a ce Allah wadai. Wait, ina kuke son mu sa kanmu? Mu talakawa ne, ba mu da komai. Abin da muka sani shine iya abin da muka iya. And then we cannot do it confidently. We cannot do it peacefully. Oh God. Oh God. They were slaughtered in their own pool of blood. The blood of these people are going to cry. It's going to cry. It's going to cry for vengeance. Baba, we're not happy. We're not happy. Ba wai ba a son government ɗin Baba Buhari ba ne ba. These things are too much. Things are spoiling every day. Things are going bad. Kowace rana idan muka tashi, daga mu tashi a ce an kara kuɗin wuta, daga mu tashi a ce an kara kuɗin kaza, kuɗin kaza, abinci, mai, abinci. Oh God, oh God. Ya Allah, ka kawo mana ƙarshen wannan abu. Ya Allah, ka kawo mana ƙarshen wannan abu. Their blood is going to cry for vengeance. It's going to cry for vengeance. Oh my God. And then kai kana iya kwanciya conveniently akan gadonka ka yi bacci da wannan abun nan da ke faruwa a ƙasar nan. Baba, ka fito ka yi abin da ya kamata. Ka fito ka yi abin da ya kamata. Don't make us start regretting why we seated you on that kujera. Don't make us regret why we ever promoted gwamnatinka. Tun da kawo gwamnati ka juya mana baya. We're suffering and you know it. You don't want to come out and say anything. Me kuke son ku gaya mana? Za a yi kidnapping mutum? The most craziest part of it that my head cannot even consume. Za a yi kidnapping din mutum? Wai kidnappers za su kira a waya a ji a yi negotiating da kidnappers. Oh God. Za a yi negotiating da su a kai a ji a bada kuɗi a karɓar lokaci su kashe mutane. And we have government. We have a sitting government. Not just a sitting government, the government that promised us a lot. That was why we elected you, because we thought you're going to change our situation. Allah ya ji kansu. This is bad. This is bad and it's going worse every single day. Wannan abun nan da ke faruwa a Najeriya, ya Allah ka taimake mu. We don't know what to do. We don't know what to say. Every single person in Nigeria is scared. We're scared to come out and talk. We're scared to come out and talk. You come out and talk, they send to go and arrest you. You come out and talk, they tag it a hate, what was it they call it? Hate speech.
Which you're going to be jailed, shine penalty, hate speech, when you come out and talk about your right. We as the citizens, the only time we matter to the government sai lokacin zaɓe, sai lokacin da za mu je mu zaɓe su, sai lokacin da suke buƙatar kuri'ar mu. Once they are elected, you've sold your right. You cannot talk as a citizen. When we type on social media, we're scared. We're scared so that nobody will target us. Ka tsani, what do you call it? Gwamnatin Baba Buhari ko kuwa a'a wani ya ce hate speech. Every single Nigerian is scared. We're coming out to talk for our rights. What are we even saying? Not our right. We're coming out to talk about the duties of the government. Baba, ka fito ka yi abin da ya kamata. We're suffering. We can't imagine what's happening in Nigeria. Yes, many other countries are not at peace, but our own case is alarming. It's too much. Case ɗinmu na Najeriya yayi yawa. Hadn't been muna da access, hadn't been we have access to food, maybe good shelter, good food, good education, and the rest. Da da sauki. Za mu ce the government is trying, and then we just have to be patient. But no, none of these things are in place. Da wahala da muke cikin ma, your life is at stake. Yau ya faru da wani, gobe nobody knows who the next person is going to be. Don't make us regret why you're sitting on that seat. You have to come out and do something. You have to come out and do something. Na ga mutane suna posting a Instagram da wasu social media platform. Mutum zai yi posting, yana typing, yana tsoron me zai rubuta, yana typing, yana tsoro, yana ƙoƙarin kare kanshi. Saboda kar an jima a fito a ce kayi kaza, a ce za a arrest ɗinka, kayi hate speech against the government. We're not happy. All these things happening, idan bai taɓa ka ba, ya taɓa iyalin wani. Wani ya yi wiping family gaba ɗaya. Idan bai taɓa ka ba, kai idan ka fito. Oh Jesus Christ. Oh God. Oh God. Ya Allah, ka kawo ƙarshen wannan abun. Ka taimaka. Have mercy on us. Baba, ka fito kai abin da ya kamata. Nigerians are not happy. Nigerians are not happy. We're not allowed to talk. Ba mu isa mu yi magana ba. We cannot eat. We cannot travel. We cannot travel home. We can't do anything in peace. The rate of poverty is high.